Ce ai lokacin ki ne amarya.
Ƙawata kina nan ashe. Ina ta neman ki a cikin makaranta ashe kina nan.
Wallahi ina nan. Kin ga waya nake amma ta ƙi ma shiga.
Yanzu a jawayan nan.
Ƙawata. Wani magana na ji Allah ya sa dai ba gaskiya ba ne. Wai aka ce Haidar ya biya kuɗin sadakin Fati?
A wai dama baki ji ba? Ai saura sati 3 biki.
Saura sati 3.
Saura sati 3 biki.
Ai ko kin san abin da zan kulla? Zan je in yi ƙulle-ƙullen yadda za mu tarwatsa wurin bikin. Da fatan dai za mu samu haɗin kanku.
To ai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Kin ga wannan yarinya? Sai ta gane shayi ruwa ne. Da mu take zancen.
Allah ko? Ba matsala mu tafi.
Lafiya ko na ganki kin zauna a nan shiru sai nishaɗi kike ta yi?
Anti babu komai. Illa kawai da ina tunanin cewa za mu rabu da ke.
Ai ba mu rabu ba.
Kuma dama anti ina so na miki godiya da irin kulawa da kike bani a cikin gidan nan. Kina min kulawa sosai a matsayin ki na matan mahaifina. Ba ni da abin da zan ce miki sai zan ce miki Allah ya saka miki da alkhairi, abin da kika min Allah ya biya ki.
Amin, amma kar ki damu. Ni ma na gode da irin biyayyar da kika yi min. Duk da cewa ba ni na haife ki ba, amma kin yi min biyayya matuƙa. Amma ba wannan ba, da akwai daman magana da nake son mu zauna na yi da ke ko kuma in ce shawara. Kin san da akwai matar da suke gazawa gurin yi wa mazajen su biyayya. Ina son ki jajirce akan zaman ki da mijinki. Duk abin da kika ga nake wa mahaifinki, shi za ki wa mijinki. Kin san tunda na zo gidan nan baki taɓa gani na mun samu matsala da mahaifinki ba ko? To ina son ke ma ki koyi wannan. Idan kika yi haka, to ni kin gama min komai, saboda duk abin da kika yi wa mijinki, shi duniya za su yi tunanin cewa ni ma shi nake wa mahaifinki. Kin ji?
Insha Allah anti. In Allah ya yarda zan zama mai biyayya a gare ki.
To shikenan, na gode ko?
Ah, manaja.
Haidar, Haidar.
Ya garin?
Allah ya taimaka Haidar.
Manaja, Wallahi karatu ne wallahi ɓoye mu.
Kwana biyu. Ya karatu?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin amin. Alhaji yana sama ne?
Ina ai mun tashi.
Baya nan.
Baya nan baka zo mun tashi.
Gida ya koko wani wajen yi?
To gaskiya ban sani ba saboda na ji dai yana waya ne. Amma kuma gaskiya game ni ban san inda ya tafi gaskiya.
To bara zan je gida ina jin yana sama.
Haidar, Haidar. Haidar, Haidar, Haidar.
Manaja, manaja. Manaja, manaja. Kasan za ka kenan.
Kasan zai.
To ku je kasan. Kuma kuna nan? Ina kwana? Na shi lafiya.
Kana shirya?
Wallahi.
To.
Zan wuce makaranta. Wai ta kuma kullum yarinyar nan umma tana kan cinya ne?
Ita kaɗai ce mace da mutum.
Ina shigo ba ta da yawa wallahi.
Haba da Allah, me yasa kana haka ne? Kai fa ka sa ido. Kai dai je ka.
Shikenan.
Yawwa.
Wai ba za ta je makaranta ba ne ma
Ba ta jin daɗi. Ba ta jin daɗi.
Bara To shikenan.
Ka Allah ya kiyaye. Sai ka dawo. Allah ya yi albarka. Amina. Oh Allah, wannan yarinya daga karatu sai chatting sai karatu ke dai. Ya kamata ki dinga shiga kicin. Kina ganin abin da nake yi. Ba za ki dawoma tare da ni ba. Za ki tafi gidan mijinki. Haba Amina. Yanzu ki je kicin ki ɗora girki. Ci yarinya da karatu. Kuma in kin je ba indomi za ki dafa min ba.
Hello, assalamu alaikum.
Yawa, manaja, kana lafiya?
A lafiya lau wallahi.
Manaja, don Allah kai ƙoƙari, ina da buƙatar ganin ka da Allah.
Okay. Yanzu yanzu?
Eh, a gida ba? Eh, ka same ni a gida.
A to ba matsala, insha Allah. Ba matsala, ga nan zuwa insha Allah.
Masha Allah. Yawwa. To sai ka zo.
Ba matsala.
Wato manaja, abin da yasa na buƙaci ganin ka shine akwai yaro na wajena, Haidar. Alhamdulillahi, Haidar ya gama makaranta, yanzu kuma muna shirye-shirye ne na aurensa. Wannan yasa ne wani tunani ganin na fidda shi daga cikin gandu. Akan haka, ina kamfani na wancan na robobi wanda ke Legas.
Ƙwarai da gaske.
Na hannanta masa shi, ma'ana na bashi shi har abada. To shi sanya na buƙaci ka zo saboda mu yi tsare-tsaren da ya kamata, ma'ana akwai handing over na change of ownership, duk wasu abubuwa da ya kamata a yi. Shi sanya na kira ka don ka sani. Yana so kai ma company's lawyer, shi lauyan kamfanin, lauyan mu, sai a rubuta abu, tsara abin da za a tsara na handing over, ni kuma duk inda zan sa hannu sai a sanar da ni.
Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah. Kai, na yi matuƙar farin ciki da hakan ta faru. Ce Haidar an girma. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Hakikanin gaskiya na yi farin ciki kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma Allah tabbatar da alkhairi.
Amin, amin. To masha Allah, masha Allah. Eh, na gode.
Alaikum.
Haidar?
Barka da rana.
Ah, lafiya.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Madalla. Yawwa. To, Haidar, dama kusan ce ina jiran Lokaci makamancin irin wannan. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu lokaci da ka ɗauki sahun zama cikakken mutum kamili, ma'ana za ka yi aure. Na daɗe ina jiran wannan lokaci. Kuma wani abin da ya ƙara ainihin sa ni farin ciki shine irin 'yar da ka nema, irin 'yar da za a yi auren da ita. Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, Allah ya baka yarinya 'yar gidan mutunci, ga ta kamila kuma ta za fito daga tsatso mai kyau. Wannan abin farin ciki ne. Saboda haka abin da ya rage maka kai kuma shine kai iya ƙoƙari na kare mutuncinta da mutuncin gidan da ka fito da gidan da ta fito. Kar ka sake ka zamo mai zaluntar iyalinka. Wannan ba shi da kyau. Ko musƙali zarati. Saboda haka don Allah, don Allah ka kiyaye. Tunda Allah ya sa ka kawo ƙarfi, akwai ɗaya daga cikin kamfanonin da yake Lagos. Zan ɗauki takardunsa in danƙa maka, ma'ana na mallaka maka mallakinka ne don kai ma ka ci gaba da kulawa, daga nan mu ga abin da zai zama nan gaba.
Kyauta daɗi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Wai Umma ta san maganar nan kuwa?
Ban gaya mata ba. Ko ba mai zancen ba.
A to lalle yanzu zan je in sanar mata da. Na gode daɗi.
Ka gode wa Allah. Allah ya samu dace, Allah ya maka albarka.
Salamu alaikum.
Ana nan ana kwance sai Haidar, ya na ganka haka sai fara'a.
Umma. Albishirinki.
Goro.
Albishirinki.
Goro Haidar ya.
Daji ne yanzu yanzu nan yi ma alƙawarin ya bani kamfaninsa da ke Lagos.
Kamfani?
Kyauta.
Kamfani fa kace?
Wallahi yanzu yanzu.
Haidar.
Wallahi.
Da gaske?
Ke kin zauna sai da nan waya ke.
Ai ina taya ka murna sai ka je ka cika alƙawarin ka yau.
To. Sabon amarya, sabon kamfani.
Ke da ki bari kawai.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Yanzu zuwa nan in yi sallah in gode wa Ubangiji.
Gaskiya.
Ke kuma ki tashi ki shirya alƙawarin da na miki yanzu in je in cika.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Gaskiya.
Gani na shigo cikin gidanku. Ha! Da Allah ki sauri ki fito. Akwai labari, na gaya miki akwai labari muhimmi. Da Allah ki sauri kai. Ba na son nuku-nukun nan naki fa. Yawa.
Kai. Barka da zuwa sahibina. Alamun sun nuna kana cikin farin ciki. Ko dai duk ɗokin bikin namu ne?
Duk ma ba wannan ba. Albishirinki.
Goro fari kal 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 kal.
Na ce albishirinki.
Goro fari tas.
To daɗina ya bani kyautar kamfaninsa da ke Legas.
Wow! This is wonderful. Don girman Allah. Kai, amma ina.
Saboda haka yanzu ki shiga gida, ki gaya mom in ɗauke ki, in kai ki supermarket, in sai miki chocolate.
Shi ke ba an jan gyara.
Yawwa, kin ga ai gwara a gaya mata ko?
Yana da kyau.
Yawwa.
Thank you.
Ki sauri fa. Yawwa. Kaga bikin nan dole a yi sha'ani kenan. Kai. Wallahi mai ice cream.
Kuma mayan chocolate ha?
Kai, kin san yau a cikin murna nake da farin ciki sosai.
Haka ne. Mutane nufin duk wa'annan kayan gaba ɗaya duk nawa ne?
Wallahi.
Kai, thank you very much. Na gode. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Okay, bye bye.
Sai da daddare. Yawwa.
To Haidar, ina matuƙar farin ciki da abin da na ji, saboda an karɓe ka hannu biyu, 'yar gidan manyan mutane. Amma abin da zan ja maka hankali, idan aka yi wannan Haidar auren, ka kiyaye, ka riƙe musu amana, ka ji tsoron Allah. Abin da nake so da kai kenan.
Insha Allah Umma zan kiyaye sosai, zan riƙe ta amana. Kamar yadda na je na ga gidan sun karɓe ni hannu biyu, to daga nan na fuskanci 'yar babban gida ce. To insha Allah ni ma zan riƙe ta amana.
Alhamdulillah Haidar. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa mu lafiya mu gama lafiya.
Haidar, an gama ne?
Na'am daɗi.
To. Da kyau. To.
Allah ya kiyaye Alhaji.
Amin dan sa na riga. Amina. A kula da Allah, a kula da karatu don Allah. A kula da karatu. Yawwa. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Ya aka yi kai Haidar. Me kuma kake so ka faɗi yanzu? Ba za ka zo ka tsare da wannan tsubarar taka ba a dinga su zance ba ƙariya zai ba. Ko ba haka ba ne ne? Duk abin da za ka faɗa jiya mun zauna da kai na baka daman na ji zancen ka. Kaga? Abin da nake so da kai ka kula da gida. Ka kula da gida Haidar. Ɗa namiji Uba ne. Ko da ba kai ne babba, ko da a ce misali Amina ce mai shekarunka, kai kana shekarun Amina, a matsayinka na ɗa namiji kai ke da gida. Saboda ka a kula. Kula. Dan na tsaya jin surutun nan naka zai ƙasar ne Abuja ba nan kusa wajen tafiya awa 5 ne kake gani haka. Eh.
Wato abin da ya sa dama na ce ina son ganin ki, ina ga ya kamata mu samu lokaci ne da a matsayina na mahaifi mu tattauna da ki. Wato Fatima, a matsayina na mahaifinki, ina ga bai kamata ki tafi ɗakin mijinki ba tare da mun ɗan yi wasu 'yan maganganu da ke ba. Ina son ki kula da kyau, ki fahimci cewar wata rayuwa za ki je ki shiga saɓanin wacce kike a baya. Zan fi kowa farin ciki idan kika kasance a ɗakin mijinki, ki zauna da shi lafiya, ki kuma yi haƙuri da dukkanin abubuwan da za ki gani daga gare shi. Kina dai gani tun baki da wayo yanda muke zaune da Hajiya lafiya ba tare da mun taɓa samun wata rashin fahimta tsakaninmu ba. Ba don kuma saboda tana haƙuri da ni, ina haƙuri da ita. Ita wannan rayuwar haka take buƙata. Kuma ki sani idan kika yi wani abu wanda zai sako ki, ki dawo nan gidan, ba fa za ki ji daɗin zama ba. Kuma ba kanki za ki zubarwa da mutunci ba. Duk inda kika shiga za a riga ai ƴar wane ce, ƴar wane ce. Ina son ki zauna da mijinki lafiya. Ki tabbata wato kin yi haƙuri da zama da shi. Bari in gaya miki wani abu wanda baki sani ba, tunda tun kina ƴar ƙarama Allah ya yi wa mahaifiyarki rasuwa. Wato in ban da yanayi na mutuwa da ya riski mahaifiyarki, ina tabbatar miki da ba zan ƙara aure ba. Domin mun yi zaman lafiya da mahaifiyarki yanda ya kamata. Duk da ita ma antin taki muna zaman lafiya da ita. Amma abin da nake so da ke, to Allah ki zauna lafiya a gidan mijinki. Idan kika zauna lafiya, to ni kika zauna. Domin idan kika yi abin da ya sako ki, duk inda kika shiga za a riƙa cewa ƴar wane ce, ƴar wane ce, ba ta zaman aure. To don Allah Fatima, ki yi haƙuri, ki tsare min mutunci na, ki tsare mutuncinki. Kuma duk abin da kika tambaye shi ko kika ga alamar bashi da shi, ba na son ki matsa masa. Ki ɗau waya ki bugo min, zan sa a kai miki. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na gode baba. In Allah duk kuma zan zama mai biyayya a gare ka.
Babu matsala. Kuma zo nan, zauna. Akwai abin da nake so in gaya miki. Duk da dai mun yi magana da shi, kula da kyau. Ku kula da kyau. Kina ji na? Komai ku miƙa Allah. Ba ruwanku da wani tunanin cewa wai a bari sai mun ɗauki lokaci. Ba ni ban ce kar ku yi family plan ba. Amma dai ku miƙa Allah al'amuranku. Kina ji na da kyau ko? Kai, wallahi ina cikin jin daɗi da nishaɗi.
Wai ni kan Alhaji me ke sa ka nishaɗi da ni ban ma san abin da ke sa ka dariya ba, amma ni kawai da kana kalle ka sai na ji ni ma dariyar nake.
Wato abu biyu nake, fara'a cikin murmushi da jin daɗi, sannan kuma ina fara'a tare da baƙin ciki.
Me kenan Alhaji, har yanzu ban gane ba.
Na san za ki yi mamaki. Wato da Allah zai sa magidanta su tsinci kansu a irin halin da na tsinci kaina yanzu.
Da wannan abu yayi daɗi. Mun samu kyakkyawar fahimta tsakanina da iyayen yaran nan da zai aure yarinyar nan. Wannan shine abin da ya sa tuntuni nake yaba miki wajen rashin soko abubuwa da za su ma baiwa wannan aure matsala. A zo a ɗauko abubuwa wanda suke ki kasa gane wannan al'ada ce a ko addini ne, gaba ɗaya babu ɗaya. A zo haka kawai a ƙirƙira abu a cikin sha'anin sabga aure, aure ke yiwa. Ko kuma a so ko wani abu mu muna ta ƙoƙarin sai mun burge su, su suna ƙoƙarin sai sun burge mu. To sai ki ga da an shiga saboda an gina abin akan sha'anin ƙarya, sati ɗaya ko biyu ko uku sai a koro ma yarinyar ka.
Wannan haka ne.
To ni halin da na tsinci kaina, su ba su zo min da ƙarya ba, ni ma ban zo musu da ƙarya ba. To kin ga ko dole in kasance a cikin farin ciki, suna ganin mutunci na ina ganin mutuncin su. Ni na yi imanin yaron nan zai kalli wannan abin ya riƙe mana yarinyar mu hannu biyu.
Ni kaina na rasa me ke saka farin ciki. Na shiga wani yanayi ya ce to Alhaji lafiya? Amma fa na ji daɗin wannan labari saboda ina matuƙar son farin cikin ka Alhaji.
To wannan karki daɗa karki raga shine abin da yasa nake cikin farin ciki. Amma yaron nan Musa ƙanin Usman, aurensa da ya tashi kafa ya kafa daga nan har taura, wallahi ba mu ankara ba. Yaro ɗan kuɗin da aka ce gashi sada tije ka kai su je su gaida iyaye, ya soya ƴan mata maltina.
Ai ka san yaron da ganin shi ɗan ƙarya ne.
Hmm?
Ai ranar ka taɓa aiko shi nan da ganin shi ɗan ƙarya ne.
A wanne da ya je India, ai wanne je India shine ki dan masa aiki.
Ɗan halaka shi ke kira ni. Sai ki ɗaga. Salamu alaikum. Barka da rana. A to shi ke ga nan zuwa. Kika suna ma ƙofar gida. To, bi tashi mu je.
Amarya.
Amarya ba kya laifi.
Kai dai wallahi ta siyo kafi yanzu da. Ban da abin ka me kake ci na baka na zuba? Ai ban zama amaryar ba tukunna ko?
To in banda abinki Fatima, kwana nawa ya rage ne? Wai ma yayi amarya.
Gaskiya kam.
Ummi.
Na'am.
Wai me ya rage muku a shirye-shiryen fatin nan ne?
Gaskiya ɓangare na ba komai, mun gama shirye-shirye, sai dai ɓangaren Gimbiya.
Gimbiya, ke ma na san ai ba wata matsala ko? To dama zuwa ne na gaya amaryar tawa take. Kin san ba zan iya haƙuri ba in jure tun daga safiya har dare. Dole sai na zo na ganta da rana da yamma da daddare ko? To sai an jima.
Wai da gaske tafiya za ka yi?
Banda abinki Fatima, ki kira sallah ake ba?
Gaskiya ne, haka ne.
Sai ki sallah mu ma mu je mu sallah sai mu ci.
Na ma uzuri.
Sai da daddaren.
Shikenan, sai an jima ko?
To sai an jima.
Yawwa, to sai an jima.
Dole ki ɗan yana abu na burge suna kallon wannan. Sai dan kallo ya sa a cikin ransa ya.
Kwallar idanki kina ta bata kyan kwalliyarki, murmushi ne zai fi kyau gare ki. Na san da shakuwa game da sabo gidan ku tilas ya zama yau zaki bar shi. Gidan mijinki gunki ba kamar shi, da ganin ki sai ya ba da toshi. Yayi neman aure ya ka bashi. Kin yarda kin amince dan yayi daidai da ra'ayin ki, ko cikin dubu shi zaki nuna. Muhalli ɗaya yanzu za ku zauna, da gaskiya ake zaman amana. Sirrukan junan ku kar ku tona. Ina da shawara da zana ba ku, in kuka riƙe haƙuri to za ku kwashe riba. Mai kyan ado da leshi, mai hannu da ƙunshi, ya mai jiki da kamshi, gidanki ga gilashi, bikinki ba kamar shi, dan an ƙawata shi. Amarya sai ki tashi, angonki yayi nuni, ku zo gaba gare ni, ku ƙara min yaƙini, mana ku yi nuni, kun wuce wa raini, kamar ki gunsa babu, kima kamar sa babu, haɗin ku babu aibu, ba ku kama gaibu, ku yi riƙo da rabu, ku ƙaurace wa tsubu, ku yi soyayya hubu. Zaman gida na aure ibada ne wanda ba a irga lada, kuma ku kai ibada kuke ga Allah kuna da tarin lada. Ku yi zama da su da ƙaunar juna cikin gidan ku yi gada, ku ɗauka matsalar junan kogun ku tafi kowace ajanda, juna ku yi mallaki, kun yi arziki. Amarya ki yi kwalliya ki kashe kalla ba sai a ranar biki ba. Ki tausa lafazi in zaki mai magana ba gatse gatse ba. A yau kun yanke sakar ko kun yi tufka ta so da ƙauna ba wai ba. Dole duk masoya mu nuna murna gare ku ba 'yar kaɗan ba. Yau ranar biki ina ƙirjin biki. Kawar amarya zan so ki zo da liki ki makar abarki baya. Ina babban abokin ango ka zo kai makar abar ka baya. Bikin ga yayi taro dubban masoya an ke raini a kaya. Addu'a muke yi cikin zaman rabbana ya kau da hamayya. Yau ranar biki ana taron biki. Ranar bikin kice ai lokacin ki ne amarya.
Yawa police station, hello? Dan Allah ku kawo mana ɗauki a hotel ɗin ɗan Sani. Namba 14, dan Allah ku kawo mana ɗauki, wata ce ta shigo. Muna fati wallahi wata ta shigo ba mu sani ba. Ango ya faɗi ba mu san abin da ya same shi ba dan Allah. Yau wato dan Allah ku yi sauri ku zo.